Na yammacin yau ta Laraba 16 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labarai.
To Aisha, ma'aikatar tsaron Nijar ta ce wani hari da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai a yammacin ƙasar ya kashe sojoji 17. Yau Laraba jami'an Ukraine sun ce Rasha ta lalata wuraren ajiyar hatsi a tashar ruwa da ke yankin Odessa. Haka kuma za a ji cewa wani sabon rahoto ya nuna wariyar launin fata da ke wulaƙanta bakar fata sun zama ruwan dare a shafukan intanet a ƙasar China.
To, kanin labaran kenan aka saurara. A cikin shirin kuma, yayin da ake samun karuwar hare-haren 'yan bindiga a Nijar, masu fashin baki sun fara bayyana ra'ayoyinsu.
Yau kowa ya sani cewa wannan barazana ta kawo hari daga waje babu ita. Kenan babu abin da ya saura sojoji su koma bisa guraben aikin su kuma su ƙara jan daga fiye da da.
Bayan da Ingila ta doke abokiyar wasa a karawarta Australia mai masaukin baki, mai masharki akan al'amuran wasanni ya bayyana yadda za ta kaya a wasa na gaba.
Wani abu ne da zai canza tarihin ƙasar ta fuskar ƙwallon kafa ta mata daga ɓangarorin guda biyu, ko dai ga Ingila ko kuma ita mai masaukin baki.
Sannan muna tafe da shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya kuma zai gabatar. Sai wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta sakonnin imel, amma yanzu za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Ga labaran duniya. Ma'aikatar tsaron Nijar ta ce da yammacin jiya Talata wani hari da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai a yammacin ƙasar ya kashe sojojin Nijar 17. Sanarwar da ma'aikatar tsaron ta fitar ta ce an yi wa dakarun kwanton ɓauna a kusa da garin Kotugu, wanda ke kusa da iyakan Nijar da Mali da Burkina Faso. Baya ga waɗanda suka mutu, sanarwar ta ce harin ya raunata sojoji 20 kuma an kwashe dukkan waɗanda suka jikkata zuwa Yamai. Ma'aikatar tsaron ta ce sojojin Nijar sun kashe 'yan ta'adda fiye da 100. Lamarin da ya zo ne makonni 3 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, inda shugabannin suka ce sun ɗauki matakin ne bayan da zaɓaɓɓiyar gwamnati ta ɗaukar matakin shawo kan tashin hankali na ta'addanci. Yau Laraba jami'an Ukraine sun ce Rasha ta lalata wuraren ajiyar hatsi a tashar ruwa da ke yankin Odessa da ke kudancin Ukraine a wani hari da aka kai a cikin dare. Andriy Yermak, shugaban ma'aikata na fadar Vladimir Zelensky, ya faɗi ta tashar Telegram an kai harin ne a tashar jiragen ruwa ta Reni da ke gabar kogin Danube. Gwamnan Odessa Oleh Kiper ya bayyana a kafa sadarwar Telegram cewa harin ya lalata rumbunan ajiya da wuraren ajiyar hatsi a tashar. Kiper ya ce ba a samu asarar rai ba sakamakon harin, kuma sojojin saman Ukraine sun kakkaɓo jiragen Rasha marasa matuƙa guda 11 a Odessa. Rundunar sojin Ukraine ta ce sojojinta sun lalata jimillar jirage marasa matuƙa guda 13 a cikin dare. Tana mai cewa Rasha ta yi amfani da jiragen Shahed da Iran ta kera wajen kaiwa Odessa da Mykolaiv hari. Georgia da ke zaman kawar fafatawa da NATO da Tarayyar Turai na nuna sabon kawancen haɗin gwiwa da ƙasar China. Lamarin da ya sanya damuwa da kawancen zai kawo cikas ga ɗaɗɗiyar dangantakar abokantaka ta yammacin Georgia. Georgia ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar haɗin gwiwa bisa manyan tsare-tsare da ƙasar China bayan ziyarar aiki da Firaministan Georgia Irakli Garibashvili ya kai a birnin Beijing a watan da ya gabata. Haɗin gwiwa yana ɗauke da yiwuwar haɓaka kasuwanci da bunƙasa ababen more rayuwa. Yiwuwar fa'idar tattalin arzikin ta Georgia ke bayarwa ga jama'arta fiye da miliyan 3.5.
To, in an jima kaɗan Sarfilu zai dawo ya karanto mana sauran labaran. Yanzu dai ga rahotonmu na farko. Kamar yadda aka ji a cikin labaran, ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar ta ba da sanarwar cewa wani harin kwanton bauna da 'yan ta'adda suka kitsa a ƙauyen Kotugo da ke tsakanin garuruwan Boni da Torodi da a jihar Tillaberi ya yi sanadin rasuwar sojoji da dama tare da jikkata wasu sama da 20, lamarin da ya farfado da muhawara a tsakanin al'umma dangane da yadda sha'anin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a 'yan makonnin nan. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Lamarin ya wakana ne a wajejen ƙarfe 1:30 na ranar jiya Talata, lokacin da wani ayarin motocin sojoji ya fada tarkon 'yan ta'adda dab da ƙauyen Kutugu da ke a tazarar kilomita 52 a kudu maso yammacin Torodi kan hanyar garin Boni, a cewar sanarwar ofishin ministan tsaron ƙasa. Wace ta ƙara da cewa a yayin wannan gumurzu sojojin Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 100 da ke kan babura. Ko da yake sojoji 17 sun rasu, yayin da wasu akalla 20 suka ji rauni.
Waɗanda suka hada da shida da ke cikin mawuyacin hali da tuni aka kwantar da su a wata asibitin birnin Yamai. Wannan shine karo na bakwai da ake fuskantar hare-hare a jihar Tilaberi tun bayan da soja suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Lamarin da masu fashin baki ke dangantawa da wasu tarin dalilai. Abdurrahman Alkasim masani ne akan sha'anin tsaro.
Can siyasar tsaron ta dogara ga sojojin waje da kuma tattaunawar da ake da su kungiyoyi na jihadi, kuma tattaunawa ta dogara ne ga wasu mutane. Yanzu suna ɗauka babu annan yarjejeniyoyi, su kuma annan sojoji na waje da suke kamawa, su ma yanzu an ga halin da ake ciki. Kuma su sojoji da suka jawo suka zo su kare birnin Yamai, su kare mulki, saboda barazanar da ke da kwai ta kai hari na waje na a zo a dakilar da juyin mulkin da ke da kwai. Yau kowa ya sani cewa wannan barazana ta kawo hari daga waje babu ita. Kenan babu abin da ya saura sojoji su koma bisa guraben aikin su kuma su ƙara jan daga fiye da da.
Jigo a jam'iyyar PNDS ta shugaba Muhammad Bazoum, Idrisa Waziri, na cewa halin da aka shiga a yau a yankin Tilaberi na nunawa a fili yadda juyin mulkin 26 ga watan Yuli ya baiwa 'yan ta'adda damar watayawa sakamakon janye shingayen tsaron da ake da su a baya.
Wannan na nunin cewa hujjoji waɗanda soza suka sa a gaba na niyyar hamɓurar da mulkin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum babu gaskiya a kai. Muna roƙon su su ga tausayin talaka na Nijar, su koma hilin daga, su koma bisa kan aikinsu wanda shine aiki na tsaro na ƙasa. Su bar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shi koma bisa kan karagal mulki ne don ya ci gaba da aiki wanda yake yi, kuma wanda duk duniya ta shaida ya taka rawar a zo a gani kuma ya samu sakamako bisa kan harkar tsaro.
To amma mai fashin baki akan sha'anin tsaro Abbas Mumuni na mai alakanta yawan hare-haren na 'yan kwanakin nan akan yanayin tsaman dangantakar da aka shiga a tsakanin Faransa da Nijar.
Lokacin da an kai juyin mulki Mali, an fuskance shi. Lokacin da an kai juyin mulki na farko Burkina Faso, sun fuskance shi. Na biyu din fiye da haka. Amma na Nijar, inda abun ya ba da mamaki, lokacin da Nijar ta ce sojawan Turai na Faransa musamman su bar ƙasa, lokacin ne muke fuskanta wannan hare-hare.
Wannan ya sa shugaban ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidifodi ke gargaɗin ƙasashen iyakoki uku su farfado da ayyukan tsaro na haɗin gwiwa.
Mali in tattaro, Nijar tattaro, Burkina Faso tattaro, zance ya kare, babu inda za a tahiya. Dole ne sai sun aje makamai, dole ne sai sun nemi sulhu.
Rahotanni sun yi nuni da cewa an ƙara fuskantar wasu hare-haren na daban a cikin daren jiya a jihar ta Tilaberi, waɗanda kawo yanzu ba mu samu bayanai a hukunce ba da ke tabbatar da faruwarsu. In banda muryoyin mazauna wasu ƙauyukan yankin ta kafafen sada zumunta cikin yanayin zulumi suna neman ɗauki. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Yanzu ga Sarfilu Hashim Gumel da ci gaban labaran duniya.
Wani sabon rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar ya nuna cewa abubuwan da ke nuna wariyar launin fata da ke wulaƙanta baƙar fata sun zama ruwan dare a shafukan yanar gizo na ƙasar China. Kuma manyan shafukan sada zumunta da hukumomin ƙasar China sun kasa magance matsalar bisa tsari. Ƙungiyar Human Rights Watch ta yi nazari kan ɗaruruwan bidiyo da rubuce-rubuce akan shahararrun shafukan sada zumunta na ƙasar China da suka haɗa da Bilibili da Douyin da Kuaishou da Weibo da kuma Xiaohongshu tun daga ƙarshen shekarar 2021. Ta gano cewa abubuwan da ke nuna wariyar launin fata ga baƙin mutum ya zama ruwan dare. Ta ce yawancin abubuwan da ke cikin shafukan an ƙirƙire su ne don samar da kuɗi. Koriya ta Arewa ta fito fili ta tabbata a karan farko cewa tana riƙe da wani sojan Amurka, Travis King, wanda ya tsallaka yankin Koriya ta Arewa mai matuƙar tsaro kusan wata guda da ya gabata, wanda ya zama ɗan yawon buɗe ido na farko da ya taɓa yin hakan. Kamfanin dillancin labarai na KCNA ya faɗi yau Laraba cewa Pyongyang na binciken sojan wato da ya yi kutse ba bisa ka'ida ba a cikin Koriya ta Arewa, in ji jaridar KCNA a ranar Laraba. Ta ƙara da cewa Travis ya furta cewa ya hakan saboda cin zarafin bil'adama da nuna wariyar launin fata a cikin sojojin Amurka. An ce matashin mai shekaru 23 ya bayyana sha'awar neman mafaka a Koriya ta Arewa ko kuma wata ƙasa ta uku, yana mai cewa ya ji takaici kan rashin daidaito a tsakanin al'ummar Amurka. Travis yana fuskantar mai yiwuwa a kore shi daga aikin soja a lokacin da ya koma sansaninsa da ke Fort Bliss na jihar Texas bayan ya shafa lokaci a gidan yari na Koriya ta Kudu kan zargin cin zarafi. Daga ƙarshe, Majalisar Zartarwar Jamus ta amince da wani shiri na samar da ƙa'idoji game da tabar wiwi.
Wanda ya share wuri ga mamba mafi yawan jama'a na Tarayyar Turai su iya sayan wani adadi don nishaɗi. An gabatar da doka a matsayin mataki na farko a cikin shirin mai kashi biyu, kuma har yanzu za ta buƙaci amincewar majalisar. Sai dai amincewar da gwamnati ta yi a yau Laraba wani ci gaba ne ga fitaccen aikin sake fasalin gamayyar ƙawancen masu sassaucin ra'ayin jama'a na shugabar gwamnati Olaf Scholz. Shirin yana hasashen halatta mallakar tabar wiwi har zuwa giram 25 ko oza ɗaya dan dalilai na nishaɗi da baiwa mutane damar shuka tsira, wato tsirran wiwi uku kacal, don amfanin kansu.
Yanzu ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa shirin Arewa a Yau, da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai sake duba dangantaka ko bayanan al'ummar arewacin Najeriya kan halin da ake ciki na juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Wata ƙungiya mai taken Arewa Ina Mafita ta gudanar da zanga-zangar lumana a Kaduna don mara baya ga masu gwagwarmayar samar da sulhu tsakanin ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Shugabar ƙungiyar Zainab Turaki ta ce ta tara sauran wakilanta daga jihohin Arewa don gudanar da gangamin na nuna goyon bayan bin dukkanin matakan sulhu da sojojin. Zainab Turaki ta ce hakika ta ji daɗin yadda babbar tawagar malaman musulunci daga Najeriya da suka tafi birnin Yamai a Nijar don buɗe ƙofar samar da tattaunawa tsakanin ECOWAS da masu juyin mulkin don dakatar da duk wani shirin yin yaƙi.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwamban tsiya.
Muna so, ni yadda nike so, zaman lafiya, a zauna lafiya. Mu 'yan uwan juna ne, ba na so abin da zai kawo mana mu shiga tsakani wai muna faɗa da junanmu. A'a, abin da ni nike so kenan, zaman lafiya ya dawama tsakaninmu da su. Nijar, Nigeria, ai duk uwa ɗaya ne, uba ɗaya. Abin da ni na sani kenan.
Wato mana a bar sojoji su ci gaba da mulkin su ya koma in ya so farar hulan kenan daga baya.
Eh, abin da ni nike so kenan, in Allah ya yarda, abin da mu muke so kenan.
Zainab, baki karin bayani ba. Me kike so a yi a Nijar yanzu, tunda yanzu ke ba kya so a yi yaƙi, kuna so ku yi zanga-zangar lumana, ku yi kira ga dakatar da yaƙin nan? Idan an dakatar da yaƙin, to wace hanya za a bi a warware takaddamar ta Nijar?
Shine za a zauna ne a yi magana wanda na fahimtar juna, a yi sulhu, manya malamai da sauransu, sarakuna, a zauna a yi sulhu. Sulhu shine ya fi komai.
Ma'ana kin ji daɗin zuwan malamai kenan da suka yi jamhuriyar Nijar ɗin?
Ƙwarai da gaske, na ji daɗi, na ji daɗi sosai, na jinjina musu domin suna neman haɗin kai ne yadda za a zauna lafiya. Dama malamai su suna nema ne a yi zaman lafiya. Gidaje yanzu ka gani cewa gida wanda zai iya ci abinci a son biyu a rana, gaskiya a gaishe shi. Kullum saka ga gida za ka shiga su samu abinci son ɗaya a rana, in suka samu sun ci shi kenan fa. Hakan gashi za ce za a yi yaki, ai mun shiga uku. Allah ɗaya yaye mana wannan yaki, ba mu son shi.
Shikenan. Hajiya Zainab, mun gode ƙwarai da gaske.
Su coordinators ɗina duk suna nan, akwai na Kano, akwai na Maiduguri, akwai na Bauchi, duk ga su nan dai. Ko za ku gaisa?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Suna na Hajiya Maryam Abubakar Sardauna from Kebbi State.
To Maryam, ke ma za ki shiga cikin wannan gangamin kenan?
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suna na Hajiya Ladi Laila daga Bauchi. Insha Allahu za mu fita mu nuna wa duniya da godiya da abin da malamai suka yi da sauran jama'a. Ubangiji Allah ya daidaita wannan al'amari a ƙasar mu, don mu ba ma buƙatan wannan abin. Ƙarshe abin yakan sauka ne a kanmu mu mata, saboda mazajen mu suke ƙarewa su bar mata mun zama widows.
Allah ya sa yi abun lafiya.
Salamu alaikum. Sunana Suleiman Anjali Sheka, Kano State Coordinator, Arewa Ina Mafita.
Kai ma ka ɗauko jama'ar ka daga Kano kenan saboda wannan gangami.
Ai wannan zancen da nake gaya maka, wasu yau kwanan su 3 ma a Kaduna ana tattaunawa domin a nema wa Arewa mafita.
Wace irin mafita ce za ta shafi rashin yin yaƙi shi zai samar wa Arewa mafita?
Wato abin da yake faruwa, duk wanda ka sani ɗan Arewa cibiyarsa tana Nijar. Domin da Nijar da Najeriya muna uwa ɗaya uba ɗaya ne. Mu abin da muke fata, idan za a samu maslaha akan yaƙi, to abu ta hanyar diplomasiya. Ba yaƙi muke buƙata a yi ba. Su kuma wannan sojoji da suke wannan juyin mulki, su talakawan ƙasar sun karɓi abunsu. Muna gani ta kafafen yada labarai suna yanke-yanke, suna dafa-dafan abinci, suna murna. To in haka ne, kaga kenan mulkin farar hula za a iya zuwa a zauna da su a nema masu mafita akan wannan mulkin farar hula. Wannan yaƙi kuma idan an yi, mu jihohinmu na arewa mu ya shafa, mu ne za mu fi cutuwa daga wannan abu da ya taso.
Saboda maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar ko kuma saboda ikirarin cewa yawancin 'yan arewa ko duk 'yan arewa ma suna da tushe da Nijar?
Wato makwabtakan ma ta hada da kuma tushe da cibiyoyin, musamman 'yan Najeriya cibiyoyinsu suna Nijar. Wannan ce ta ba da dama muka baro jihohinmu muka zo muka haɗu a ƙarƙashin tutar Arewa Ina Mafita. Za mu fita, za mu yi zanga-zanga ta lumana mu nuna rashin goyon bayanmu da wannan yaƙi da ake nema a yi tsakanin Nijar da Najeriya.
Sunana Comrade Idris Muhammad Ayraska, kuma ni ne acting secretary general na wannan ƙungiya ta Arewa Ina Mafita.
Ƙarin bayani irin shirya yawan mutane da sauransu da kuke ji za su shiga gangamin nan.
To alhamdulillah, ranka daɗe, ni dai ina jihar Jigawa, wato karamar hukumar Malam Madori, wanda kuma wannan gangami da za a yi gangami ne wanda yake na lumana ne, ba gangami ba ne na tashin hankali. Duba da irin yadda muke da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da jihar Nijar, kuma in Allah da mu ba ma fatan wannan yaƙi ya kasance. Za mu fito mu nuna baƙin cikinmu akan niyya da ƙuduri da ECOWAS take da shi akan mataki da za ta ɗauka akan ƙasar Nijar. Wanda alhamdulillah mu dai ta nan ɓangaren mu, musamman wannan ƙungiya, lallai za mu fito mu nuna cewa ba ma goyon bayan wannan ƙuduri na ECOWAS da za su yi akan ƙasar Nijar.
An gudanar da irin wannan zanga-zangar a Kano, a yayin da a Katsina kuma aka gudanar da wata zanga-zangar ƙin jinin mulkin soja ko juyin mulki.
Sojoji su koma daji su yaƙi 'yan ta'adda. Sojoji su koma daji su yaƙi 'yan ta'adda. Sojoji su daina shiga.
Comrade Bishir Dauda shine jagoran gangamin a Katsina.
Muna kira da waɗannan sojojin da suka ƙwace mulki da ƙarfin bindiga da su gaggauta sakin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, wato Muhammad Bazoum. Kazalika muna jinjina ma ƙungiyar ECOWAS wadda bisa ƙoƙarin da take na ganin cewa an maido da mulkin demokaradiyya da kuma kundin tsarin mulki a jamhuriyar Nijar. Sannan muna gargaɗi da sojojin nan da suka ji mulki a Nijar cewa kada su jefa yankin Afirka ta Yamma a cikin rudani saboda biyan buƙatar kansu. Da ƙarshe muna kira da waɗannan sojojin da suka ji mulki da su gaggauta an san ƙofar tattaunawa wadda ƙungiyar ECOWAS da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suka buɗa domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Mun gode.
Mun mi gargaɗi ga sauran sojoji na ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashen Najeriya da cewa kada a kuskura a mu ƙara jin an samu wai sojoji sun yi juyin mulki. Juyin mulki ko kuma mulkin soja yanzu ya zama to ƙauyanci da rashin wayewa da rashin sanin ya kamata. Mu burin mu a ci gaba da mulki na demokaradiyya, domin mulki na demokaradiyya shi ke kawo ci gaba. Duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya, idan kuka lura za ku ga ba sojoji ke mulkin su ba, mulki ne na demokaradiyya suke, shi yasa ƙasashen shi suka ci gaba. Don haka ba mu goyon bayan ita ECOWAS ta yi amfani da salo na demokaradiyya ko diplomasiya domin tabbatar da cewa an maido zababben shugaban ƙasar Nijar, Malam Muhammad Bazoum.
ECOWAS, a saki Bazoum, ba mu goyon bayan.
Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa yau na wannan makon. Makon gobe in Allah ya kai mu ma dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya.
Kofin duniya, to kai sai fa ku himmatu don ku gyara.
Wassalamu alaikum.
To an gaishe ka Nasiru Adamu El-Hikaya.
Masu sauraro, yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo. Gasar cin kofin duniya ta mata, inda ƙungiyoyin da za su fafata a wasa na ƙarshe, wato Ingila da Spaniya, sun kafa tarihi inda a karin farko suka kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniyar ta matan wanda za a fafata a ranar Lahadi. Bayan da Ingila ta lallasa mai masaukin baki Australia da ci 3-1 a wasan kusa da na ƙarshe. Mai sharhi kan harkokin wasanni Abdulkarim Abdullahi Tsoho ya yi wa abokin aikinmu Hafiz Baballe ƙarin bayani kan yadda wasan ya kasance.
To hakika wasa ne da aka buga wanda ya matuƙar ƙayatarwa, musamman in ka kalli zagaye na biyu na wasan, wato second half kenan da aka buga, wanda duka ƙungiyoyin kusan za ka iya cewa an buga wasan kafaɗa da kafaɗa da juna a wannan zagaye. Kuma za ka ga irin salo da dabaru na wasa wayanda suka aiki daga ɓangarorin guda biyu, wanda duk kasan wasa ne da yake da matuƙar muhimmanci a gare su, sakamakon kowanne yana da buri ya ga ya kai wasan ƙarshe a karo na farko a tarihinsa, wanda wani abu ne da zai canza tarihin ƙasar ta fuskar ƙwallon ƙafa ta mata daga ɓangarorin guda biyu, ko dai ga Ingila ko kuma ita mai masaukin baƙi wato a Australia. Kuma za ga irin yanayin yadda misali da musamman ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila suka yi wani abu da za ka ce za ka yaba musu, wanda bayan ita Australia ta da cikin wasa a mintunan da ta dawo ta warware wannan ƙwallon, za ka yaba mai horarwa da irin yadda ba ta ɗaga hankali ba kuma ba ta ɗaga hankali 'yan wasan ba, duk da wani matsi da suka ɗan ɗauka a wannan gabar. A wannan dabarar ta ci gaba da wasa tare da kwantarwa da 'yan wasan hankali ya taimaka Ingila matuƙa wajen ganin sun samu damar da take ga ƙara ƙwallaye har guda biyu, wanda kuma shine kaga abin da ya kai ga Ingila zuwa ga ƙarshe ta samu nasara.
To Abdul, ya kake kallon wasan da za a buga a ranar Lahadi, wasan ƙarshe tsakanin ƙasar Ingila da ƙasar Sifaniya, wanda dukkansu a karan farko ne suka kai wasan ƙarshe?
To ƙwarai da gaske wannan wasa ne da ba ƙaramin ƙayatarwa zai yi ba, sakamakon idan ka fara kallon misali a yanayin ƙungiyoyin guda biyu, za ga ƙungiyoyi ne da kusan suke buga ƙwallo da take da matuƙar ƙayatarwa a ta fuskar abin da ya danganci ba ni in ba wato passes kenan. Za ga suna daga cikin ƙungiyoyin da suke jagorantar misali a gasar ta wannan ɓangaren. In ka kalli ƙasar Spaniya ta taɓa ƙwallo a junansu, wato passes da ya kai 600 da wani abu. In ka kalli Ingila kuma wani adadi ne da ya kai kusan 500. To da haka akwai sa ran cewa za a buga wasa mai ƙayatarwa a tsakanin ƙungiyoyin. To amma in ka kalle su kuma ta ɓangare guda ɗaya misali, a zai zamanto kamar yadda ka faɗa karo na farko da suka kawo wannan mataki. A cikin ƙungiyoyin guda biyu, idan za mu ɗauki ƙungiya guda ɗaya da za mu jinjina ma kawo wata wannan guri, a ba zai wuce ƙasar Spaniya ba. Saboda ka kalli misali musamman kafin ta shigo gasar ta yi fama da matsaloli na cikin gida, wanda bayan kammala gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai a shekarar ta gabata, 'yan wasanni 15 ne suka tura da saƙon cewa ba za su ci gaba da buga ƙasar wasa ba a wannan lokacin, sakamakon wasu abubuwa da suka yi kirari game da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya. A 15 'yan wasa uku ne kawai suka da cikin tawaga. Ta rasa zakakuran 'yan wasa 12, wayanda gaba ɗaya kafin fara gasar nan ake ganin Spain ɗin ba za ta iya yin wani abu a gasar ba saboda wannan karanci na gogaggun 'yan wasa da ta samu. To amma ka ga irin bajintar da ta yi, wanda a baya a tarihin ta ba taɓa samun nasara a wasa na su yi ɗaya kwala ba, wato knock out a irin wannan gasa. Amma sai gashi a bana tana a mataki na wasan ƙarshe, wato final, kuma mataki ne da ake sa ƙungiyar rai akan cewa za ta iya yin wani abu a wasan.
Abdulkarim Abdullahi kenan mai sharhi akan wasanni daga jihar Kano, Najeriya. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31.